8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Kotu a Najeriya ta yi watsi da buƙatar bayar da belin maharan Oyo da suka kashe masu ibada 40 a jihar Ondo. An samu karuwar yaran da gwamnatocin Afirka ke ciyarwa a makarantu da aƙalla mutum miliyan 20 cikin shekaru 2. Sabon Firaministan Faransa ya sha alwashin shawo kan matsalolin siyasar da suka dabaibaye ƙasar, ciki har da ƙaƙƙarfar zanga-zangar da aka faru. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wata babbar kotun tarayya a Abuja, babban birnin Najeriya, ta ki amincewa da bayar da belin mutane biyar da ake zargi da kashe masu ibada akalla 40 a majami'ar garin Owo na jihar Ondo. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Mutanen biyar da ake zargi na da alaka da ƙungiyar mayaƙan Al-Shabab sun kai hari ana tsaka da ibada a majami'ar ta garin Owo shekaru 3 da suka gabata, lamarin da ya sanadin rayukan akalla mutum 40. Mai shari'a Emeka Nwite shine wanda ya yi watsi da buƙatar bayar da belin su saboda irin manya-manyan zarge-zargen ta'addanci da ake yi musu. A lokacin da yake yanke hukunci kan buƙatar bayar da su belin, Emeka ya amince da hujjojin jami'an hukumar farin kaya na ƙasar DSS na cewa waɗanda ake zargin ba su cancanci a bayar da belinsu ba. Haka zalika, mai shari'ar ya ce mutanen biyar sun gaza bayar da kwararan hujjoji na buƙatar belin, inda ya ce bayar da su belin zai zama babbar barazana ga shari'ar. Kotun ta kuma sanya ranar 19 ga watan Oktoban shekarar 2025 da muke ciki a matsayin ranar da za a fara sauraron shari'ar. Idan za a iya tunawa, a ranar 5 ga watan Yunin shekarar 2022 ne aka kai wa masu ibada hari a majami'ar jihar Ondo, har yayi sanadin rayukan mutane akalla 40, abin da ya tayar da hankalin al'ummar jihar da na Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Da tsohon shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC Mele Kyari ya mika kansa gaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa don amsa tambayoyi kan zargin karkatar da kuɗaɗen gyaran matatu da yawansu ya kai dala biliyan 7 da miliyan 200. Tun da tsakar ranar jiya Laraba Kyari ya bayyana a shalkwatar hukumar ta EFCC da ke Abuja, inda wata majiya ke cewa tsohon shugaban na NNPCL na shirin wanke kansa ne tare da bayar da cikakkun bayanai kan badakalar waɗannan kuɗaɗe. Qatar ta fitar da wasu sabbin dokokin bayar da biza ga 'yan Najeriya da nufin magance matsalar zaman dirshan wanda ya wuce ka'ida da 'yan ƙasar ta yankin Afirka ke yi a ƙasar ta yankin Gulf, ciki har da sharaɗin daina baiwa maza 'yan Najeriya izinin shiga ƙasar face suna tare da iyalansu. Hukumar kula da yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNFPA ta ce tana son ci gaba da yaƙi da matsalar mace-macen mata masu juna biyu da jarirai a Afirka, musamman ma a yankin Sahel, inda a wasu lokuta ƙungiyoyi ke fuskantar matsin lamba daga wajen wasu gwamnatoci da ke ƙarƙashin mulkin soji. Janet Keita, babbar jami'ar hukumar a Gini, ita take bayyana hakan ga kamfanin dillancin labarai na AFP yayin wata ziyara da ta kai Cote d'Ivoire. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A yankin Sahel, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma masu zaman kansu na fuskantar ƙalubale ta fuskan tsaro daga ayyukan masu tada ƙayar baya da kuma matsin lamba daga gwamnatocin soji da ke mulki a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. A tsakanin watan Yuni zuwa watan Yulin wannan shekarar, gwamnatin sojin Burkina Faso ta ɗauki matakin soke lasisin gudanar da ayyuka na ƙungiyoyi masu zaman kansu 21, sannan kuma ta dakatar da wasu na tsawon watanni 3. To sai dai duk da wancan ƙalubale, Ms. Keita ta ce za su ci gaba da aiki da gwamnatoci a yankin yammaci da tsakiyar Afirka, inda aka fi samun mutuwar mata masu juna biyu da jarirai. Wasu alƙaluma sun nuna cewar a duk haihuwa 1,000 aƙalla ana samun asarar rayuka 114 a jamhuriyar Nijar. Haka lamarin yake a Mali, inda a duk haihuwa 1,000 ake samun asarar rayuka 91. Wanda hakan ya sanya su cikin ƙasashen da aka fi yawan samun mace-macen mata da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a duniya.
Ta nan kuma shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya amince da karɓar wani ɓangare na 'yanci ranar yammacin Afirka da Amurka za ta kora ƙarƙashin dokar Donald Trump mai cike da sarƙaƙiya da ke shirin raba ƙasar da tururuwar bakin hauren da suka yi mata da fifi. A jiya Laraba ne shugaban na Ghana ke sanar da shirin karɓar bakin hauren, amma ya ce waɗanda suka fito ko kuma asalinsu 'yan yammacin Afirka ne kaɗai.